Kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na sharhin jaridu. Shiri ne wanda muke gayyato muku masana kuma ƙwararru, inda muke fashin baƙi tare da su a cikin shirin. Tare da ni Musbahu Balatila na gayyato muku wani ƙwararre wanda za mu yi fashin baƙi tare da shi, wato Ibrahim Shehu Ɗan Dakata, wanda za mu kasance tare da shi a cikin shirin. Ku kasance tare da mu. Alhaji Ibrahim, barka da zuwa.
Barkanmu da safiya, Malam Musa.
Fatan ka zo lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Ya hidima? Ya aikace aikace?
Alhamdulillah, ana ciki. Ana fama.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
So za mu duba abubuwa kamar yadda muka saba, mukan bibiyi sharhi na game da abubuwan da za mu tattauna a kai, wanda a yau za mu yi duba lamari da inda batu na mai kenan, wanda kusan shine yanzu mutane saboda tafiye-tafiye da ake, za mu duba mu ga shin farashin da aka rage yana amfanarwa ko zai amfanar a nan gaba. Sannan kuma akwai batu na wato shi Adamu Aliero wanda ya gabatar a makon da ya gabata akan ganin cewar ana iya a samar da kuɗaɗe amma kuma ana ciyo bashi. So ina abin yake tafiya kenan. Sannan kuma akwai batun gwamnan wato Kano kenan, inda ya fitar da wani tsari na wato tallafawa marasa lafiya, wanda a yanzu ya ce a bayanin da aka fitar cewar a yanzu an tantance mutane wanda suka kai 300,000 wanda za a gabatar musu da wannan wato tallafi na kiwon lafiya, wanda ya kama daga masu ciwon shan inna, daga masu ciwon hawan jini da makamantansu. Sannan kuma akwai batu na inda shi Indimi ya yi bayan maganganun da ya gabata akan batun haraji. So kwanaki sai Yakubu Dogara ya fito yake ganin yake sukar su shugabannin, ganin cewar su ne suka bari abubuwa suka taɓarɓare, shi yasa suke ta koke-koke. Amma Arewa tana da ƙarfin da za ta iya tsayawa da ƙafarta. Sannan in lokaci ya ba mu dama za mu duba batu inda a kwana biyu da ya gabata inda shugaban ƙasa ta bakin wato ministan kula da ma'adanai, inda suka ce sun ba da damar izini na ci gaba da haƙo ma'adanai wanda ake a Zamfara, wanda akwai zargin cewan yana da sila ta ɓangaren haddasa wato rigingimu da ake ta yi na ta'addanci. To za mu duba mu ga lamarin, mu ga me za mu tattauna a kai. So Alhaji Ibrahim Shehu Ɗan Dakata, bari mu fara da batun na shi farashin mai, wanda muna gani a yanzu an samu raguwar farashi na mai. Idan muka duba wannan lamari, ta wane irin mahimmanci za mu ga abin zai kasance daga ga su 'yan ƙasa kenan?
To ai maganar mai dama kamar a nan filin ma mun taɓa maganar ta cewa tsarin da aka kawo tsari ne wanda in aka haƙura to za a ga alfanunsa. Mun taɓa wannan maganar da ni da kai a nan wurin akan maganar cewa in aka yi haƙuri, har muka kawo kamar misali da harkar waya. A shekarun baya, kusan shekara 20 da wani abu da ya wuce, waya tana da tsada, minti ɗaya naira 60. Yanzu kuma ta koma gashi nan dai Allah ba ka san ma iya farashin waya ba yanzu.
Gaskiya.
So haka shi duk abin da aka cire hannun gwamnati a cikinsa ya zama cewa kasuwa ce take masa alƙalanci, to za ta yi masa alƙalanci yadda ya kamata, ba alƙali kamar kasuwa. So muna sa ran ma nan gaba mai zai ƙara rage farashi, ba ma ya ƙara ƙaruwa ba. Saboda muna sa ran cewa nan da 'yan watanni kaɗan refinery ta Port Harcourt za ta fara aiki gadan-gadan. Sannan sauran refinery za su fara aiki. Sannan kuma akwai refinery da take zuwa babba kusan kamar ɗaya bisa ukun ta Dangoten ta BUA. Ita ma ta zo ta fara aiki. Saboda haka muna sa ran mai zai ƙara yin ƙasa in sha Allahu. Kuma tsadar abun nan tafiye-tafiye yana da alaƙa da mai da kuma alaƙa da halayya tamu ta 'yan Najeriya. Abin da ake nufi da halayya ta 'yan Najeriya shine mai yana ɗaya daga cikin abu guda huɗu da ake lissafi da shi in za a fitar da kuɗin mota. Akwai ita kanta replacement value, wato in za a sayi motar za a sauya ta, kuɗin motar da aka siya. Akwai kuɗin maintenance na mota, na canja taya da waye irin waɗannan dai abubuwa. Sannan akwai kuɗin direba na wahalar tafiyar da motar, sannan akwai kuɗin mai. To a cikin guda huɗu mai guda ɗaya ne. To amma sai ake ɗaukan mai ana mai da shi kamar shine ma guda huɗun gaba ɗaya. In an ƙara farashin mai to sai a ƙara guda ukun saura gaba ɗaya akan wannan farashin na mai. Maimakon a ce a ƙarin da za a yi ya zama daidai da kwatankwacin ƙarin da aka yi na mai a cikin ɗaya daga cikin kashi huɗu na abubuwa. To yana da wannan abu ne wanda gwamnati ya kamata shiga tsaka ta shiga ciki, tunda akwai haɗaɗɗiyar ƙungiya ta masu wannan harkar sufuri wanda za a iya magana da su a ce to in an ƙara kuɗin mai da wannan kaso bisa ɗari, to kuma ga yanda ya kamata ku ƙara kaso bisa ɗari. Don kwanan nan nake magana cewa ba ma dalilin da yasa za a ce an sayar da alal misali buhun masara 80,000. In ka san noma, ka san nawa ake kashewa per hectare, kuma ka san nawa ake samu buhu per hectare, to saboda me za a ce abu yana tsada? To kaga akwai al'amura wanda gwamnati ya kamata ta shiga ciki ta daidaita su. To shi kansa haka farashin Sufuri ya kamata ace tunda akwai ƙungiyoyi wanda suke lura da irin wannan abubuwan, to gwamnati ta shiga ciki, a hukumar sufuri da kuma hukumar ƙwadago ta shiga ciki ta yi magana da su.
Na'am.
A san yadda za a kawo mutane sauƙi.
To kana ga kamar yadda ake irin wannan raguwa na irin naira haka 30, 20, kana ga 'yan ƙasa za su iya su haƙura har a kai ga abubuwan da suke buƙata ganin cewar farashin ya hau lokaci ɗaya?
To ai daga 1,100 wajen biyu fa aka dawo wannan. Shi daman gyara ɓarna ba ta da wahala, gyara ne ke da wahala. To a hankali a hankali ana saukowa ɗin nan har za a kawo wannan wurin in sha Allahu. Haƙuri za a ci gaba da yi. Kuma hukuma ta yi abin da ya kamata ta yi. Kuma mu kanmu a cikin al'umma muyi wa kanmu adalci. Mu wanda muke tafiyar da al'amuran rayuwa ta yau da gobe. Kamar yadda nake magana, ƙungiyoyin sufuri ko kuma hukumomin sufuri su tsaya su duba su tausaya mutane, saboda in ka yi ɓarna a harkar kaza, to kai ma za a yi maka ɓarna a wuri kaza. To in ka saka adalci kuma a cikin harkarka, to Allah ya saka adalci a cikin wani ɓangaren kuma na harkokin rayuwarka inda za ka samu sauƙi in sha Allahu.
To kamar a jiya kamar shi shugaban na NNPC, wato shi Mele Kyari, ya fito ya yi maganan cewa duk da ragin da aka samu na mai, amma wasu gidajen man har yanzu suna sai da shi inda ya kai ₦1,000 a matakin lita kenan. Ya kake ganin wannan lamari?
To ai yanda na faɗa dai, kasuwa ita ce alƙali. In ka saka naka da tsada, maƙocinka kuma yana sayarwa arha, sai a jira a saya a wurinsa. In ka je yanzu gidajen man NNPC ka hau yanzu kamar Olusegun Obasanjo, za ka ga layi sosai. Mutane za su iya haƙura su samu sauƙi, su sha wahala saboda sauƙi. In ka ce naka da tsada, to shi kenan, sai a barka da kayanka. Kamar komai ne na rayuwa. In ka saka tsada, za a barka da kayanka. Za a je wurin da yake da sauƙi da inganci a siya. Shi ne daman amfanin kasuwa. Amma aka ce guda ɗaya ne mutum yake siyarwa, to sai yanda ya dama za a sha. Amma ya zama kowa an bashi dama yayi abin da yake daidai, ya ga shi kuma shi zai fitar da kansa dama ko hagu. To jama'a kuma suna kallonsa. In yayi dama aka ga ba daman bace ba, sai a koma hagu a barshi a damansa shi kaɗai. Yes.
Ka yi maganan cewa ya kamata gwamnati ta shigo ciki da wasu tsare-tsare ganin cewar ta sauƙaƙe lamarin. Kamar wane tsare-tsare waɗanne iri kake nufi a?
Ai duk abin da ka sani na tsari na rayuwa akwai doka a kansa. Babu wani abu da ke sakaka ake barin shi haka. In alal misali za a ƙara farashin mai, to ka ga zai yana da ta'allaka da al'amura na rayuwa da yawa. Most especially abin da ya shafi sufuri. To in za a ƙara, akwai yanda ake lissafi ake fitar da komai. Alal misali, in za ka fitar da kuɗin ƙwadago, za ka ce ma'aikaci zai aiki awa kaza, zai ci abinci kaza awa na kuɗi kaza, kuma zai rage kaza ya tafi da shi gida. To daga nan sai a daidaita a ce ai to kuɗin da ya kamata a biya shi na rana kaza ne. To haka shi ma kuɗin mota haka ake masa. In aka ce daga gari kaza zuwa gari kaza, akwai yanda ake ƙiyasan wannan kuɗin. Shi ne na maka bayani cewa mai yana ɗaya daga cikin abu guda huɗu da ake saka a cikin wannan ƙiyasin. To sai kuma a zo saboda son zuciya na mutane, sai a ɗauki wannan man a mai da shi wani wurin da bai kamata a kai shi ba. To ka ga ba abin da ke daidaita al'umma sai hukuma. Hukunci ne ke daidaita al'umma, saboda aka ƙyale kowa sakaka, to son zuciyarsa zai yi. To hukuma za ta iya shigowa ta yi magana da shugabancin irin waɗannan ƙungiyoyin cewa to ya kamata a sassauta, jama'a su samu sauƙi. Kamar yadda ake alal misali kamfaninnikan waya. Ai za su ce za su ƙara kuɗin data ko za su ƙara kuɗin kaza. Sai hukuma ta shigo ta ce a'a, ai kaza kuke kashewa, kaza kuke kashewa, kaza ya kamata ya zama ribar ku. So bai kamata ku ƙara da yawa ba. In ka tuna lokacin da wannan gwamnati ta shuɗe, minista a lokacin Pantami ya fito ya ce dole a rage kuɗin data by half, kashi 50% aka rage shi. Ko?
Yeah.
Kuma aka samu data tayi sauƙi. Yanzu ga ta nan da data guda abun nan 1 gig sai ka ji ana maganar 1,000 naira. Yanzu za ka iya samun 1 gig a 100 naira. So inda hukuma take shigowa kenan, saboda hukuma ta san ƙididdigar komai. Komai sai an san lissafinsa, sai a ce to ai abu kaza da kaza da kaza shine kaza. To bai kamata ku saka kaza ba. To abin da muke kiran hukuma ta fito ta yi kenan akan abin da ya shafi sufuri. Wannan ƙungiyoyin NURTW, NATO, NURT, duk dai wannan ƙungiyoyin a kira shugabanninsu a zauna a yi magana da su. Saboda abu ne da ya shafi zaman lafiya na al'umma gaba ɗaya.
To idan muka duba kamar lokutan baya, kamar shi silar abin da ya sa man ya yi wani tashin goron zabo wanda har ya kai ya wuce tunanin su mutane 'yan ƙasa kenan. Kamar idan muka ce za mu duba me silar abin da ya janyo, wanda ana ganin kamar tun daga lokacin da aka cire wato shi tallafi kenan na man fetur, wanda a kwanakin nan akwai wanda suka ce shi tsohon shugaban ƙasa ya ji tausayin al'umma wani hali za su shiga, hakan ta sa bai gabatar da wannan abubuwa na cire tallafi ba. Ya muke ganin wannan tsari?
To ai shi tsohon shugaban ƙasa farko ma kafin abin da ya fara fitowa ya ce ƙarya ne babu tallafi. Farkon shigowarsa abin da ya ce kenan. Kuma sai gashi ya zo gwamnati ba a samu gwamnati ta biya tallafi ga matasa ba. Ko gaskiya ne ko ƙarya ne, wannan kuma su suka sani. Kuma an daɗe ana tambaya a mana bayani ma ya ake tallafin ya shigo. An daɗe ana tambayar su su faɗa mana gaskiya ta ina ake biyan wannan tallafin.
To yanzu aka zo sai aka ce an cire tallafi. Da aka ce an cire tallafi, ba irin ƙorafe ƙorafen da ba a yi ba, aka ce mai ma sai ya kai 2,000. Aka ce daga baya aka zo aka tsaya kan 1,700, aka da aka ce 1,500. Har yanzu bai kai 1,500 ɗin ba, kuma sai saukowa yake. Me ya kawo aka samu wannan matsala? Abin da ya kawo shine dama can gwamnati ta shiga ciki ne, kuma duk abin da gwamnati ta shiga ta yi babakere, kamar yadda nake ce maka, duk abin da aka ce mutum ɗaya ne ko kuma wata hukuma ɗaya ce take samar da shi. To akan samu, in ba an tsaya an yi saka tsoron Allah ciki ba, akan samu son zuciya yayi yawa. To amma aka cire hannun gwamnati, aka ce kowa an ba shi dama. Kuma a nan filin mun yi magana akan lokacin da Dangote yake so shi kaɗai a bashi mai, muka ce ba shi dama shigo da, muka ce a'a, kowa a bashi dama. To yanzu da aka bashi damar, kaga ai lokacin da ya fara sayar da mansa ba haka ya ce ba. Amma yanzu aka samo ƙarfin kasuwa, wannan yana shigowa da shi, wannan yana shigowa da shi, ya ga yana da matsalar sayar da nashi, dole ne ya rage farashi. Tun da dama akwai damar za a iya rage farashin. So wannan shine abin da yake faruwa kawai. Abin da yake faruwa shine an cire hannun gwamnati, an ba kasuwa ta yi hukunci, kuma kasuwa tana hukunci yadda ya kamata. Kuma muna son gwamnati ta ƙara sa ido a cikin wannan al'amarin saboda hukuncin ya zama ya tabbata hukunci ne na adalci. In sha Allah.
To akwai yiwuwan cewar kenan tunda har gwamnati ta cire wannan tallafi, duk da dai cewa a yanzu ana jin raɗaɗin abun, akwai yiwuwan cewa nan da wani lokaci za a samu sassaucin farashin ko da bai koma farashin shi na da ba kenan.
In sha Allahu farashi. Ai farashi na da dama farashin gaskiya ba ne ba. A ce an sai da mai naira 160 lita. Duk wanda ya san yadda harkar mai take ko yaya ne ya san cewa wannan farashin ba gaskiya ba ne ba. Tunda bayan da za a ce mai da ake haƙo shi, a tace shi, ai duk wannan wahala a kansa a ɗauko shi, bai kai man gyaɗa tsada ba. Ka ɗauki wahalar da ake man gyaɗa, ka ɗauki wahalar da ake fetur. Ka gane abin da nake nufi?
Eh, so kana ganin kenan da can ma dai akwai lauje cikin naɗi kenan, ba wai asalin.
Ai ba ya wuce garma ce a cikin naɗi a wancan lokacin. Garma ce a cikin naɗi, kuma yanzu cire wannan garmar ya saka naɗin ma yanzu kowa yana in sha Allah za a sha iska a cikin naɗin. Sosai ma kuwa. Ai abubuwa ne da aka yi su na badakala wanda suke ba masu daɗin faɗa ba. Sai dai kawai tunda Allah ya sa mun wuce wannan wurin, mu sa mu ta addu'a Allah ya sa kuma sauƙi ya zo mana mai zama dawwammamen sauƙi a cikin rayuwar mu.
To bari mu duba batun na shi wato ministan kula da ma'adanai kenan, inda a kwanakin nan, inda a jiya kenan ya gabatar da cewar an ɗage, wanda kusan shekara 5 kenan inda aka dakatar da wayanda suke da aikin haƙo ma'adanai na shi yankin Zamfara kenan, wanda ake zargin yana da sila wurin samar da ta'addanci a yankunan. Ta yaya za mu kalli wannan ƙuduri da kuma ganin cewa a yanzu an ba da dama a ci gaba da wannan aiki na ma?
Dama can wannan dokar doka ce wadda aka yi ta ba ta tsari mai kyau ba. Abin da ya sa na ce ba ta tsari mai kyau ba ne, ni na taɓa zama mataimakin shugaba na haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta Kano, wato Chamber of Commerce ta Kano, mai lura da harkar ma'adinai. Saboda haka ina ɗan ilimi daidai gwargwado akan harkar ma'adinai. Masu diga da shebur wanda ake ce musu pick and axe and shovel su ne ginshiƙin harkar ma'adinai a Najeriya. Kuma harkar ma'adinai ita ce bature ma ya fara kafa duk wani abu da zai kafa a Najeriya na tattalin arziki. Kar ka manta cewa harkar kuza a Jos da harkar gold a Sumaila na ɗaya daga cikin abubuwan da bature ya fara yi a Najeriya wanda ya samu a ƙasar nan kuɗi masu yawa. Kuma a lokacin da ake haƙar kuza a Najeriya, kusan duk duniya ba sama da mu. Sai da suka tafi, daga baya kuma aka zo aka rufe wannan harkar. Ba kuma an daina yin ta ne a duniya ba, kawai dai mu ne muka zo muka daina. To amma ba a taɓa daina harkar haƙe-haƙen ma'adinai a Najeriya ba. So waɗannan masu haƙar wanda ake ce musu masu diga da shebur suna da yawa. Kuma kamar yadda masana suke faɗa cewa da harkar haƙar ma'adinai da harkar noma babu hanyoyin sana'a a Najeriya za su ba mutane da yawa damar samun aikin yi a sauƙaƙƙen lokaci, a cikin lokaci ƙarami, kuma ba tare da an yi investment da yawa ba, ba tare da an saka jari da yawa ba kamar waɗannan abubuwa. Babu wani dalilin da za a ce wai haƙar gold ko haƙar ma ma'adinai a ko'ina ta saka wai a ta'addanci. Aikin hukuma ne ta kare lafiyar duk wanda yake aiki. Kuma waɗannan mutanen masu haƙe-haƙen nan, a da mun san cewa kowane mutum da yake wannan haƙar ma'adinai yana da ƙungiya, yana da rajista, an san su. Saboda haka a ce wai an haɗa wannan abun da ta'addanci ma kamar an zalunci waɗannan al'umma ne. Gwamnati haƙƙinta ne ta kare al'umma, ta ba da tsaro. Saboda haka shekaru tun da aka kafa Najeriya ake haƙan ma'adinai. Sai yanzu wannan lokacin da za a ce kuma an haɗa shi da ta'addanci. Abin da ya kawo ta'addanci daban, an riga an san me ya kawo ta'addanci a kowane ɓangare, da wanda ya faru a Borno da wanda kuma ke faruwa a North West, an san abin da ya kawo. Saboda haka in za a tsaya a duba al'amarin rayuwar al'umma, a gyara musu, a kare haƙƙinsu, a ƙara rayuwarsu, a kare dukiyarsu, to shine abin da gwamnati ya kamata yi. Wataƙila kuma muna tunanin cewa tun da wannan gwamnatin da ta zo Za ta ƙoƙarin daƙile wannan ta'addancin. Wataƙila an kai wani level ko kuma wani mataki na nasara a cikin wannan al'amuran wanda zai ba da mutane irin wannan mutanen dama su cigaba da sana'arsu ba tare da an ci zarafinsu ba sun samu matsala.
Mm. Mm.
Amma babu wani dalilin da zai sa a ce a haɗa waɗannan abun guda biyu da ta'addanci. Ta'addanci ya zo ne ya tadda wannan abun ya shige shi.
Mm.
Ko za a ce 'yan ta'adda ne suka fara abun nan garkuwa da mutane? An daɗe ana garkuwa da mutane a Najeriya, amma 'yan ta'adda sun zo sun yi amfani da shi ne a matsayin dama na yin rashin kyautawa.
Mm.
Fasa pipe da ake yi a kudu ai ba ɗan ta'adda ne ya fara yin shi ba. Dama can ana yi, sai ɗan ta'adda ya zo ya samu dama yake yi. Saboda haka failure ce ta gwamnati ya sa duk waɗannan abubuwan suke faruwa.
Mm.
In za a yi aikin da ya kamata a yi, za a samu sauƙi a cikin wannan al'amura.
To kamar yanzu idan za mu duba lamarin da a shekarun baya wanda da an nuna da cewar an dakatar da shi, sannan kuma a yanzu an ce an ba da dama a ci gaba da yin sa. So kana ganin cewar gwamnati idan muka duba lamarin ta yi haka ne domin ta samu ƙarin kuɗaɗen shiga, ko ganin cewar a zargin da ake yi ne ganin cewar hakan zai magance zargin?
Ai da gwamnatin ta zo ta ce duk wani wanda yake, ita wannan gwamnatin yanzu da muke magana ba waccan ba.
Mm.
Duk wanda yake da lasisi, wanda yake da damar zuwa ya haƙi ma'adini, an soke lasisi ɗinsa ya zo ya sabo.
Mm. Sabunta.
To kyakkyawan zaton da zamuyi mata shine wannan tsarin da ake da shi da wanda ba a san yadda ake yi ba. Wataƙila yanzu an gyara shi, an san su waye suke, an tattace, an tantance, an tace, an yi kuma wani sabon jadawali wanda yake mai amfani.
Mm.
Kar ka manta bai fi sati 2 ba, shugaban ƙasa ya je sun gana da shugaban ƙasar Faransa. An yi maganar kuma wannan haƙan ma'adinan da kuma wannan tsarin na haƙan ma'adinai na diga da shebur.
Mm.
Wanda an yi wannan yarjejeniyar wanda cewa za a dawo da wannan harkar, kuma ita gwamnatin ita ƙasar Faransa za ta ba mu goyon baya da wani duk abin da ya kamata dai a taimaka wannan al'amarin ya zama mai kyau. So ina ganin cewa akan wannan tsarin ne wannan ma dokar ta fito.
Mm. To kamar yanzu su kamar al'umma waɗanda suke zaune a irin yankuna wanda ake da ɗarɗar, idan suka ga mutane waɗanda sukan zo wanda ba 'yan ƙasa ba, sukan ji tsoro ganin cewar akwai wani abu da ake shirin a haifar musu da shi. Wani kira za mu yi ga gwamnati ganin cewar ya zamanto waɗanda suke guri, in har za a yi amfani da gurin nasu, wane irin tallafi ya kamata a yi musu ganin cewar ba su tsorata ba kuma ba su ga cewa an ci zarafinsu ba?
Kamar yadda na yi maka bayani, ina ɗan ilimi akan wannan al'amuran. Akwai tsare-tsare dama da ke a doka na duk wanda aka ba shi dama ya je ya haƙi ma'adini. Babban abin da yake muhimmi wanda in ba ka da shi ma bayan da za a yi ka haƙi ma'adini shine yardar mutanen da suke wurin. Ya zama cewa kana cikakkiyar yarda da su.
Mm.
Hakimi ko dagaci ko mai unguwa ko ma dai wannan matakan duk an sa hannu. Sannan mutane wasu manya a cikin gari sun sa hannu cewa sun yarda ka zo ka yi hulɗa da su a wannan wurin.
Mm.
Kuma akwai abubuwan da doka ta ce dole kai in ka zo ma haƙan ma'adini a wurin sai ka bi su sannan abun zai yiwu. So in dai za a bi dokar, ba ma wani abun da zai kawo tashin hankali.
Mm. Mm.
Dama can kamar yadda na gaya maka ana yi kuma ana yin ba tashin hankali.
Eh.
Kawai wani ɗan abun ne ya zo ya shigo na wannan ɗan lokacin bai fi shekara 10 zuwa 15 yanzu aka samu wannan tangarɗar. Amma da can ana yin wannan abun ba kuma tashin hankali.
Mm. Mm. Kamar shi a lamarin za ka ga wasu lokutan gurin tsakanin su masu haƙar da su wato mazauna gurin akan samu rashin yadda da kuma amincewa.
Akwai mechanism.
Wasu kuma sukan takure ganin su ai suna so suna da buƙatu, don haka za su takura su, za su yi amfani da wasu abubuwa wanda suke ganin za su tilasta su, wanda hakan yakan sa su kuma mazauna gurin su yi bore har a samar da.
Akwai tsari kamar yadda na gaya maka, Mining Cadastral Office suna da tsare-tsare da kuma liaison officers a kowane ɓangare da ka sani a Najeriya.
Mm.
Saboda haka duk lokacin dama in aka ce a zo a yi harkar arziki, dole sai an samu saɓawa. To akwai mechanism, akwai hanyoyin da ake bi na warware duk irin waɗannan matsalolin.
Mm. Mm.
Kamar a ce tsakanin makiyayi ne da manomi.
Mm.
Ya shiga ya maka ba ka hana makiyayi kiwonsa ba, amma kuma ba ka hana manomi nomansa ba.
Mm.
To kuma dole zai bi ta labi.
Mm.
Ko in ya bi labi kuma nan gona ce, nan gona ce, zai ɓarna. In ya ɓarnan kuma akwai yanda ake ana warwarewa.
Mm.
To amma in aka saka son zuciya ne shine kake ji ana faɗa. Amma in dai za a bi tsarin yanda ake, tunda abubuwa ne da aka daɗe kusan an fi shekara kusan 100 ana yin wannan abu.
Ana yin shi, eh.
Saboda haka babu wani abu da zai kawo tashin hankali, sai dai tashin hankalin ake so a yi. Amma kowanne akwai mechanism, akwai tsari da aka yi yanda za a warware in an samu saɓani.
Mm.
Kamar yadda na gaya maka cewa ba a ma yadda ka fara ba har sai da yardar su.
Sai da yadda.
To kuma ana cikin yi aka samu matsala, to akwai yanda ake bi ana warware wannan matsalar.
Mm.
Akwai duk hanyoyi da kamar yadda na ce akwai liaison officers. To har zuwa kowane mataki, har zuwa matakin jiha, har zuwa matakin federal ana yi na warware waɗannan al'amura.
Mm. Mm.
Saboda haka ba wani abu ne wanda yake sabo ba, kuma ba wani abu ne wanda za a ce za a daina shi ba ko kuma ba zai taɓa faruwa ba, dole ya yiwu.
Mm.
Amma kuma ga akwai tsarin da ake ana warware shi.
Mm.
Saboda haka ba wani abu ne zai tada hankali ba.
So su mazauna guri suna da haƙƙin da ya kamata a duba su, sannan kuma ba su da haƙƙin da za su Cirje cewar ba a isa a yi wa'innan abubuwa.
Akwai wani case da muka taɓa samu, ƙwarai kuwa, akwai wani case da muka taɓa samu a wajen Makoda a lokacin ina mataimakin shugaban wannan hukuma, wannan ƙungiyar na inda ake ɗiban yashin ɗakin glass.
Glass.
Eh, a lokacin sai muka je muka tarar cewa shi kamfanin yana biyan ₦2 ne per shebur. Wanda a lokacin an fi shekara 20 ko 30 haka ake biya. Saboda haka mutane su leburori sun yi bore kaza kaza, da muka je aka zauna aka fahimci juna, aka ce to ku kamfani kuna amfana matuƙa.
Mm.
Saboda haka a mai da shi kuɗi kaza.
Mm.
A garin nan ba su da ruwa, a yi borehole ko da guda biyu ce. A yi titi daga bakin titi zuwa gidan sarkin gari. A gyara musu firamaren su, a gyara musu islamiyyar su. Duk kamfani suka ce za su yi, aka yi shi kenan aka ci gaba. Har yau kuma bana jin an ƙara samun wani matsala.
Mm.
An taɓa samun ma kuma irin wannan a Doguwa a wani gari shi ma muka je muka zauna.
Mm. Mm.
Wane ne yake samun kuɗi mu ba ma samun komai, in ji su talakawa.
Mm.
A to kai wane ai ba haka ake ba. Sai a raba kowa a bashi nashi. To aka yi wannan sulhun shi ma dai aka wuce.
Mm. Mm.
Saboda haka kowane matsala ta taso da akwai yanda ake ana warware ta.
In dai za a bi doka da kuma bin haƙƙi na mutane, to za a samu sauƙin lamarin.
Eh, za a ba kowa, za a samu maslaha. Sai dai rashin in dai aka samu matsala to akwai wani wanda an toya wani dole.
Mm, an tauye wani. Eh.
Amma akwai mechanism, babu wani kamar yadda na ce maka babu wani abu na rayuwa da doka bata ba da yadda za a yi shi ba.
Mm.
Sai dai a ƙi bin dokar saboda son zuciya.
Mm. To Allah isa hakan ya samar da sauƙi ga al'amuran ƙasar gaba ɗaya.
Yes. Amin.
Bari mu duba batu shi na Kano kenan, inda gwamnan jihar ya yi batu a jiya cewar ya samar da wani tallafi ganin cewar za a tallafa ma al'umma wayanda suke da ciwuwuka kamar na su diabetes haka, wato ciwon siga da kuma makamantansu. Inda aka ce a zuwa yanzu an samar da adadin mutane wanda suka kai 300,000 kenan wanda za a gabatar ma da wannan wato hidima.
Mm.
Ta ya za mu duba wannan lamari ga yanayin ƙasa kamar ta Kano?
To ai kullum abin da su 'yan siyasa suke yi kamar a ce kai ne yana ciwo sai a zo a shafa maka kan ba za a baka magani ba.
Mm.
Babu asibitin da za ka je a Kano ba ga mutane sun yi wa asibitin nan yawa ba.
Mm.
Mutane suna son access, damar zuwa asibiti ne.
Mm.
Ba wai a biya musu asibiti. Yes, akwai talakawa da yawa da basa iya biyan magani saboda talauci da ya yi tsamari a cikin al'ummarmu. Amma ana da buƙatar asibitocin da yawa.
Mm.
Mutum 300,000 a cikin al'umma take wajen miliyan 20. In ka ɗauke ta sai ka ce kashi nawa ne bisa ɗari wanda aka yi taimakawa ɗin nan.
Mm.
Abin da Kano State take buƙata kamar yadda abin da wani gwamna ya kwanaki ne ya biya principal, yana biyan principal 200,000.
Mm.
Amma bai gyara aji ko ɗaya ba, bai ba da kujera ko ɗaya ba, bai ba da littattafai ba, bai ƙaro malamai ba, bai ƙara malamai albashi ba.
Mm.
Duk wani yanayi na gyaran makaranta bai yi shi ba amma ya ɗauki 200,000 ya ba principal. To kusan shine wannan abin da aka yi.
Mm.
Abin da Kano take buƙata shine a gina asibitoci da yawa, a samar da likitoci da yawa, a samar da sauran ma'aikatan asibiti da yawa. Ba dole ne ma sai an ba da magani kyauta ba. Amma dai mutane suna da buƙatar su ga ƙwararren likita ya duba su.
Mm.
Ko da takarda za a ba su je su sayi magani a chemist, amma dai ya zama cewa ƙwararren likita ne ya duba su.
Mm.
In kana yawo a Kano in dare yayi kusan duk chemist ɗin da ka shiga gan shi a cike.
Mm.
Mutane sun je za su biya da kuɗinsu. To me yasa Kano State Government ba ta tsaya ta duba ta yi wani tsari? Tunda ba wani abu ne sabo ba. A tun lokacin Bature da ya tafi, an yi asibitin birni wanda Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya gina shi, kuma an yi daga baya aka zo aka gina asibitin Nasarawa.
Mm.
Asibitin birni kyauta ne na talakawa. Asibitin Nasarawa kuma na wanda suke da hannu da shuninsu ne, ma'aikatan gwamnati da kuma middle class.
Mm.
So me yasa ba za a yi providing mu asibitoci na middle class tunda gwamnati ta gaza ta ba da abin da ya kamata ba? Ya zama cewa ana ɗan biyan wani ɗan abu. Tunda mutane suna iya biya a chemist. Ko? To sai a yi musu wani wanda yake kusan chemist ɗin amma ya fi chemist inganci.
Mm. Mm.
Tunda gwamnati za ta iya tallafawa ta ba da likitoci. In ka tsaya da za ka je ka yi binciken likitoci nawa ne Kano State Government ta ɗauka aiki take biyan su.
Mm.
Nurse nawa ne a Kano wanda ake aiki suke aiki. Pharmacy wato ƙwararren mai ba da magani guda nawa ne.
Mm.
To daga nan za a gane wannan magana kamar shiririta ce, astagfirullah ba za a ce an shugaba ya shiririta ba dai amma aka ɗauki wannan abun ba shine abin da ya kamata ba.
Mm. Mm. Amma ba shine abin da ya kamata.
Kai wannan binciken wataƙila nan gaban ka bincike in ka gayyato ni to sai mu duba wannan statistics ɗin.
Mm.
Likitoci nawa ne suke kan payroll ɗin Kano State Government?
Mm.
Nurses nawa ne suke payroll ɗin Kano State Government? Sannan qualified pharmacist nawa ne suke payroll ɗin Kano State Government? To sai ka gane cewa wannan ba shine abin da ake buƙata ba.
Mm.
Sannan kuma sai ka duba statistics ɗin ka ce abun nan general hospitals guda nawa ne a Kano.
Mm.
Sannan sai ka duba UNICEF ko kuma WHO nawa suka faɗa cewa nawa ne mutanen da suke da irin rashin lafiya kaza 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 kaza. To in kai wannan ƙididdigar sai ka fahimci cewa ba nan ya kamata a sa gaba ba.
Mm.
Saboda haka an gode masa ya tallafa wanda ba su da an ma su ɗin aka ba ba 'yan siyasa ba.
Mm.
To ya an gode masa, amma dai ba shine abin da ake buƙata ba.
Kana ganin misali kamar yadda aka faro ta ganin cewar an fara ware wa'innan mutane da suke da wato wannan shi kula ta musamman kenan. Idan har aka samu dacewar abun, hakan ba zai sa a ware musu ɓangare domin ganin su suna samun kulawarsu ta musamman ba?
Asibitin Aminu Kano, Gwamna Rimi ya gina shi a lokacin da aka fara fahimtar cutar hawan jini. Shi abin da ya sa aka gina wannan asibitin kenan. To lokacin da aka ba da damar a yi a ɓangaren koyar da aikin likita a Bayero University, shine aka converting asibitin zuwa wannan harkar. Amma asali an kafa shi ne a asibitin lura da masu hawan jini. Saboda a lokacin aka fahimci cewa mata da suke mutuwa wurin haihuwa da kuma wannan cutar ta kumburi duk yana da ta'allaka da wannan. To da aka mai da wannan asibitin zuwa ma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ba gina wani asibitin a ce a duba a yi wannan ba, shine wannan magana da kake yi.
Eh.
Saboda haka ba su da wani yin haka. Kuma akwai wani abu da yake babban abun al'ajabi ga gwamnatocinmu. Sai kawai gwamna ya zo ya ce an ba masu haihuwa kyauta, masu kaza kyauta. Sai kuma ka ji shi dai kuma a wani wurin yana cewa gwamnati fa dole a taimaka mata, bata da kuɗi. To wancan alƙawarin da ya za a ba da kaza kyauta, a ina zai samu kuɗin? Shi a hukuma ko a shugabanci kamata ya duk abin da za ka faɗa ka ce za ka yi. To ya tabbatar cewa ka tabbatar cewa kana da yadda za ka samu kuɗin da za ka yi. Ya zama cewa dawwammamen abu ne, koyaushe za a yi shi kuma ana da yadda za a samu kuɗin yin shi. Yanzu ka an tambaya an ce daga ina ne za a dinga samun kuɗi tabbatacce daga nan har zuwa shekara kaza wannan mutum 300,000 za su samu wannan abu. Babu wanda zai iya gaya maka haka. Kawai gwamna ya fito ya faɗa ne. Wataƙila ya making provision a yanzu ya faɗa, amma gobe ka tambaye shi ina zai samu kuɗin, babu. To wannan yana daga cikin failure to leadership ɗinmu. Ka gina makaranta, ka zo ka yi mutane alƙawari zan gina muku makarantu, ka zo ka gina makaranta, amma ba inda kai provision na malamin makaranta, ba inda kai provision na kawo ai kayan aikin makaranta continuously, tunda kullum aka ce malami ne za a biya shi albashi. In aka ce an kawo kujeru za su karye. In an ba yara takardu yanzu za su ƙare. To wane provision kai tsari kai wanda zai zama cewa wannan abu is continuous? Babu. To duk irin waɗannan al'amuran ne.
To bari mu duba batu na gyaran haraji wanda yake janyo cece-kuce musamman a yankin na Arewa. Wanda a makon da ya gabata mun ga shi tsohon kakakin majalisa wato Dogara, inda ya fito yake cewa Arewa tana da ƙarfin riƙe kanta, amma shugabanninta ne suka yi sakaci har abubuwa suka taɓarɓare. Sai kuma muka ga a jiya shi wato Sanata Indimi inda yake cewa Arewa ba ta dogaro da kowane yanki. Tana da ƙarfin tsayawa da ƙafarta, wanda kuma su takwarorinta sun musanta irin wannan lamari. Ya za mu duba wannan mabambantan wato bayanai da ke fitowa?
Ni na fi yarda da abin da tsohon shugaban majalisa ya faɗa. Shugaban majalisa Dogara, mai girma Dogara, abin da ya faɗa shine na fi yarda da shi fiye da abin da shi Sanata Indimi ya faɗa. Magana gaskiya shine muna da damar da za a ce ba mu da ma tunanin wai har ma za a fito a ce mana wai ko muna, me ake ce mana ne, kamar kaska ko? Bari na ɗan ba koma kan tarihi. An ana maganar Lagos, sai a ce Lagos ce ta fi ko'ina ƙarfi a Najeriya saboda tana da tashar ruwa. Tashar ruwa ta farko a Najeriya Calabar ce. Kuma har yanzu babu natural deep sea port a Najeriya kamar Calabar. Babu ita, babu kamar tashar Calabar. Calabar ana aka fara yin Chamber of Commerce a 1922. To bari in baka wani labari ya baka mamaki. Jirgin sama a Kano ya fara sauka. Airport ɗin farko ta Najeriya a Kano take. Chamber of Commerce ta biyu a Najeriya ta Kano ce, 1928 aka yi ta. Lokacin da aka yi masakar Kano, wato kamfani na farko na Bature, babu kamfani a Lagos. Kano ta kai shekara 1000 tana hulɗa da Turawa. Akwai unguwa a cikin Kano, cikin birnin Kano, sunanta 'Yar Akwa. Asalin Portuguese ne suka kafa wannan unguwar. Kano tana tarihin Yahudawa, Larabawa, Buzaye da ƙabilu kala kala da suka kafa Kano. Ina maka maganar shekara ɗaruruwa. A lokacin ba wanda ya san ma Lagos. Su wannan ɓangaren kamar South, wannan ɓangaren sai Shakiri da Ogoja da ana ce musu Oil Rivers. Sun kai shekara 400 suna hulɗa da Bature kafin Bature ya zo Lagos. Saboda haka kamar yadda shi Dogara ya faɗa shine mun daɗe da kafuwa akan tsari na ci gaba. Daga wani wuri ne muka zuwa wani wuri muka lalace. Saboda haka ba mu da dalilin cewa an wuce mu, sai dai mun bari an wuce mu. Ba mu dalilin kuka don ba Allah duk abin da zai bayar ya ba mu, mun ƙi amfani da shi ne. Gaba ɗayan ka tattara Lagos, in ka ɗauki murabba'in girman ƙasa na Kano da irin albarkar da Allah ya wa Kano na ƙasa na noma, Na ƙasa, na ma'adinai, na yawan mutane, na tarihi, na ƙwarewa, ka ɗauki ka haɗa ta da Lagos, babu abin da za a gwada ta da ita. Babu dalilin gwadawa. In ana maganar boko ne ko wani karatu da ake cewa ai sun riga mu boko. To kar ka manta fa mu nan ɓangaren lokacin da Clapperton ya zo, abun nan ina maka magana kusan shekara 200 da suka wuce. Cewa aka yi a tarihin baƙin mutum ba a taɓa daula mai girman Daular Usmaniya ba. A tarihin baƙin mutum ba a taɓa ƙasa daula mai girman Daular Usmaniya ba. To kuma a tarihin baƙin mutum ba a taɓa kafa daula wadda aka kafa ta akan doron ilimi kamar Daular Usmaniya ba. Sannan a tarihin baƙin mutum ba a taɓa daular da aka ɗora adalci, wanda shi Clapperton ne ya rubuta a littafinsa cewa lokacin da ya zo mace za ta iya ɗaukan gwal a kanta daga Kano ta tafi Sokoto ba mai rakiya saboda an shimfiɗa adalci. To wa'annan mutane ne yanzu aka zo yanzu a wannan matsayin ake cewa wa'yansu 'yan bakin ruwa sun fi su. So kaga abin da za a duba shine ina suka lalace, ina suka tsaya har aka zo aka wuce su. To abin da za mu tsaya mu duba kai shine meye dalilin da za a ce Lagos ta wuce Kano? Meye wannan dalilin? Bari in baka yanzu nake maka magana ga abun nan yashin yin gilas.
Gilas. Mm.
Duk Najeriya kamfanin glass wanda na sani guda biyu ne. Akwai Sun Glass a Kaduna, akwai Oluwa Glass a Ibadan. Mai su kamfani ɗaya ne ke da su. Yashin da ake yin glass, Malam Musbahu, ya fara tun daga Makoda har Jibiya, kilomita 250. A sama yake, ba haƙa za ka yi ba.
Sai ɗiba.
Ɗiba kawai za ka yi. Amma za ka je Kano ka ji an ce an ware biliyan 45 za a yi gadar sama. Abin da zai hana ba za a yi kamfanin glass a Kano ba, za a ce saboda rashin makamashi ko wuta ko makamashin da za a gasa wannan yashin ya zama ruwa har ya zama glass. To don Allah don Annabi, da a yi gadar biliyan 50 ko biliyan 30, me yasa ba za a yi kamfanin wuta ba? Tunda ana buƙatar kamfanin wutan nan for abubuwa da yawa a Kano. Ka gane abin da nake nufi?
Na gane.
Saboda ka ga ai wannan laifi ne na shugabanci. Ko?
Mm.
To a irin waɗannan abubuwan zan baka labarin su da yawa a Kano wanda za a ce priorities sun canja zuwa abin da ba shi da wani priority.
Mm.
Me ya amfanin gada a Kano?
So kana ganin bai kamata shugabannin Arewan su yi kuka ga shi canjin na sabunta haraji ba, ganin cewar su zai danne su kenan?
Ba, babu wani abin da aka danne su. A magana da ake a ɓangare a cikin dokoki guda huɗu, doka guda ɗaya, ita ma a cikin doka guda ɗaya ɓangare kaza na rabawa. A shi ne ake.
Mm.
In kamfanika sun zama they are more comfortable, sun fi jin daɗi su je su yi hulɗa a Lagos. Kar ka manta fa Bompai ta Kano, Bature ne ya yi ta. Wurin inda ake masana'anta na Bompai, tsarin industrial estate na Bompai, Bature ne ya yi ta.
Mm.
A Lagos baƙin mutum ne ya yi ta, ta Ikeja ita ce ta farko a Lagos. Baƙin mutum ne ya yi ta. Kaga Bature ma ya tafi kenan aka yi ta.
Mm.
Ka gane abin da nake nufi?
Na gane.
Saboda haka babu abin da ba mu riƙe ba na shugabanci. Kamar yadda shi dogarin ya faɗa, babu irin damar da ba mu samu ba da wannan abun ba mu mai da shi ba.
Mm.
Ya zama abun nan. Tun gwamnatin ina jin ko Babangida ne ko aka yi aka ce za a dawo da harkar masaƙa. Aka yi cotton waye, cotton waye duk na harkar auduga. Me kaga an yi?
Mm.
Babu abin da aka yi. Mu 'yan arewa babu abin da muka yi. A nan wurin mun yi wannan maganar akan maganar noman rani cewa Haɗeja Jama'are 1 million hectares ne, 250,000, har yanzu ba a gama ba.
Mm. Yeah. Mm.
Kamfanin Gilmo an bashi a lokacin Obasanjo ya zo ya ƙarasa aikin, bai ƙarasa ba.
Shiru ba labari.
Har yau ya zo ya ce me yasa ba a ƙarasa ba. Laifin gwamnan Lagos ne? Amma gwamnatin Lagos ta gina kamfanin sarrafa shinkafa da yafi kowanne girma a Afirka.
Mm.
Wanda yafi kowanne girma a Afirka. Kuma Lagos State Government ba ta da wurin da za ta noma shinkafa. Yanzu Lagos State ta gina wurin da za ta ajiye abincin da zai zama cewa al'umma su ba su zama suna cikin wahala abinci ba.
Mm.
Lagos ba ta da gona. Wa ya hana gwamnan Kano yayi? Wa ya hana gwamnan Katsina yayi ko gwamnan Kaduna?
Mm.
In an zo an ce shugaban ko kuma wani tsari da aka kawo ana son a taimaka Lagos ne ta zama ta wuce ko ina. To da kuka samu dama ku me yasa kuka yi tsarin da ya zama ku kun saka wurinku ya fi ko ina ci gaba?
Mm. To kamar shi batun da ake cewar su 'yan Arewa ba su damu da karɓan wato biyan haraji ba, ba su ɗauke shi da mahimmanci ba. Shi sa ya zamanto cewar ba su iya su tara abin da za su dogara da shi sai dai abin da gwamnatin tarayya take ba su. Wane duba za mu yi ga wannan ƙuduri?
Kafin 1979, 1979, kafin 1979 duk wani manomi da yake ƙasar nan ta Arewa an san shi, an san me yake noma. Duk kaka an san buhu nawa ya samu ko dami nawa ya samu. Duk wata saniya ta kwana ta tashi a Arewa an san mai ita, an san guda nawa ce. Haka akuya, haka tunkiya, haka rago. Saboda ana biyan jangali.
Ana biyan haraji. Kuma Bature ya zo ya tadda mu da wannan tsarin. Duk wata sana'a da ka sani tana da sarkinta, sarkin masaka, sarkin awo, sarkin kaza, sarkin wanzamai. Kowanne yana biyan haraji na aikin da yake. In an je an yi shayi, ana ba da kuɗin shayi. To akwai kuma abin da ake cirewa wanda ake ba hukuma. Haka in aka yi fawa an san shanun da aka yanka, tumakin da aka yanka, awakin da aka yanka, ana cirewa a ba da. Saboda haka babu wani abu da ba wani ba mu san duka duka magana ake shekara ba ta fi shekara 40 da wani abu ba. Wannan lalacewar. Saboda haka ba wani abu ne a ce wai ɗan arewa baya biyan haraji ba. A'a, ba a ce ya biya ba ne ba kawai. Amma an ce ya biya zai biya. In zai shiga mota ya taɓa zuwa ya shiga mota kyauta ne?
So kana ga dokokin ba a nuna musu cewa ya kamata su biya ɗin, ana sakaci da.
Shugabanci ne kawai babu a arewa, Malam Musbahu. Shugabanci ne babu a arewa. Kuma kowace ƙungiya ka shiga, kowane harka ka shiga da mutanen kudu da mutanen arewa kana ciki, za ka ga cewa girmama shugabanci da bin doka da oda sun fi mu. Saboda mu mun watsar, mu ne ya kamata mu fi su saboda mun fi su ilimi da wayewa. Amma kuma mu ne muka saki abin da yake Allah ya ba mu muka watsar da shi. To kuma ka bar abin da Allah ya baka na tagomashi, to sai baka da kuma abin da ka ɗaura kanka na wahala. To ka gani Bahaushe ce in ka ƙi sharar masallaci sai ka je ka ta kasuwa.
Za ka je ta kasuwa.
To abin da muke kenan, sharar masallaci muka ƙi, muka koma ta kasuwa muke, sai kuma ihu muke an saka mu sharar kasuwa. Ba wanda ya saka mu sharar kasuwa, muka kai kanmu. In muna son mu ga canji to mu shugabanninmu su yi abin da ke daidai. Kawai. Alal misali, lokacin da Jakande yake gwamna akwai yara da yawa da basa makaranta. Sai ya ce to ana da buƙatar ajujuwa ko kuma makarantu kaza. Wala da kwano aka dinga buga su. Kafin a shekara 3 nan sai da duk ya gina makarantun nan. Farko har dariya aka dinga buga a jarida Jakande makarantun Jakande da ake da kwano. Yanzu irinsu wanda suka yi wannan makarantun sun zama professors da yawa. Amma lokacin metro ɗin da ake magana na Lagos, lokacin Jakande aka fara maganarsa. Wannan jirgin ƙasan na Lagos ake lokacin Jakande aka fara maganarsa. Jakande nan zuwa ya yi minista na 'yan watanni a gwamnatin Jonathan, sai da ya gina gidaje. Ɗanladi Nasidi shi ya gina ta. Duk jihar Najeriya sai da ya gina musu gidaje wajen 10,000. Kawai za ka iya, za ka iya, ba ka iya ba kar ka karɓa.
To a gurguje bari mu duba batun shi, bari mu duba jawabin Adamu Aliero inda yake magana a majalisa ga su wasu wato hukumomi wanda suke tattara haraji na ƙasa, wanda ya ce dukansu suna cimma adad abin, suna cimma wato buƙatunsu wanda sukan fitar a shekara, wasu ma har su samu kaso 20 a kan wannan buƙatu nasu kamar su custom da makamantansu. Amma kuma yake cewa to duk da irin wannan abubuwa da ake samu, amma kuma ƙasar ana ci gaba da ciyo bashishshika wanda har ya yi yawan da ya mai da ƙasar baya a ɓangaren tattalin arziki kenan. Idan muka duba ga wannan ƙudiri nashi da kuma inda ya yi tambayoyi game da wane irin tsari suke bayarwa a shekara mai zuwa, ganin cewar an samu sauƙin irin wannan abubuwa.
To gaskiya ni ba ƙwararren masani ba ne akan harkar tattalin arzikin ƙasa ko yanda ake tafiyar da gwamnati. Amma dai ina da ilimi daidai gwargwado na ɗan ƙasa wanda yake sa ido akan irin wannan al'amura. Sannan so Adamu Aliero babban mutum ne wanda ya yi gwamna, ya yi babban ma'aikacin kwastam, ya zo ya yi gwamna kuma yanzu yana sanata kuma ya yi minista. Kusan a ce duk wani mataki na shugabanci ba wanda bai riƙe ba sai shugaban ƙasa. To amma na yi mamakin yanda ya fito yayi wannan magana. Saboda duk wanda ya yi wannan magana za a ga kamar yana ɗan ƙarancin fahimtar yadda ake tafiyar da economy irin na ƙasa kamar Najeriya. Akwai basuka kala kala da muke ciyowa wanda kowanne yana da mahallinsa. Akwai basuka da muke ciyowa saboda muna cikin wasu ƙungiyoyi da wannan ƙungiyar mun shiga ƙungiyar mun zama cewa members ne, to akwai wasu abubuwa da ake cewa tallafi da ake bayarwa ƙungiyoyin wanda dole ne ka karɓa. To tsarin shiga wannan ƙungiyar da mu muka yadda muka shiga shine suka ya kallafa mana wannan damar. Alal misali bari in baka, akwai ƙungiyar ta abunan kasuwanci ta duniya WTO. Har yanzu China ta ƙi yadda ta shiga a matsayin ƙasa wata bunƙasa. Ta yana ciki a ƙasa mai raunin mai neman tallafi.
Karɓan tallafi. Eh.
Saboda kar kayanta su zama masu tsada, kar a saka kayanta haraji da yawa wurin sayarwa saboda su samu competitiveness. Mu kuma mun shiga, wataƙila mun shiga a matsayin manyan mutane ko medium. To sai ka ga cewa tsarin namu daban ne, ɗaya kenan. Sannan alal misali akwai basuka da muke ci. In za mu siyo kaya daga Turai, duk kayan da muke shigowa da su federal government ce take biya. Kuɗin da federal government ta samu na cinikin mai da kuma abin da 'yan ƙasa suke na ciniki da shi ake biyan wannan cinikin, ba da naira ake biya ba. To wani lokacin naira tamu tana kasawa. Ba mu da wannan dalar a waje da zamuyi wannan, kuma in ka kasa biya to ai an san kai akwai matsala ko? To sai ta ciyo bashi ta biya. Akwai irin waɗannan da yawa, irin waɗannan tsarukan da suke da yawa wanda dole sai sun saka an ciyo bashi. Kuma a ƙa'ida ta harkar economy ta harkar duniya ta kuma abin Najeriya ba ta ɗaya daga cikin ƙasashen da za a ce bashin da ta ci Har ya zama abin da za a damu da shi. Wato GDP to debt ratio, wato samun mu to bashin da kuma ke kanmu, yana ɗaya daga cikin mafi ƙasƙanci a ƙasashe masu matsayi irin namu. Ka gane abin da nake nufi?
Mm. Eh.
Kamar kai ne kana aikin gwamnati, ana biyan ka kuɗi mai tsoka.
Eh.
To ka ga a wurin mai balangu kana da wata ƙima wanda za a ce har sai ka ci nama na kaza sannan za a ce kai Alhaji yaushe za ka biya.
Mm.
To mu ba mu je wannan wurin ba. Ƙiman mu ta kai da za mu iya cin balangu, mu ci cin balangu har ba mu kai ɗaya bisa goma ma na balangun da ya kamata mu ci balantana ayi mana magana ba.
Mm.
Saboda haka cin bashi ga ƙasa kamar Najeriya a waje ba shine matsala ba. Matsalar shine in an ciyo bashi me za a yi da shi kuma ya za a biya.
Mm.
Kamar yadda muka koma maganar an ce za a ba mutum 300,000 tallafi, to ya za a ci gaba da biyansa?
Mm.
To in dai har gwamnati ta ba da clear, wanda shine dalilin da ya sa ake kai takardun hukuma majalisa ta duba ta ga tabbatar to ga inda za mu ciyo bashi, ga inda za mu biya.
Mm. Mm.
To in har sun yi wannan aikin nasu, cin bashi ba shi da wata matsala.
Mm. Amma kana ga hakan bai da alaƙa ta yanda farashi ke ta hauhawa a ƙasar, wanda har an yi ƙiyasin cewa a yanzu ya kai kusan da kaso 30 da wasu ɗigonni haka a kai kenan, da kusan ɗigo 7, wanda a inda suka ƙididdige bayanan kenan, ganin cewar in aka ci gaba da tafiya haka abin zai iya zama.
Wato hauhawar farashi shi ma kamar yadda nake maka bayani na wani abu ne yana da abubuwa da yawa. Yanzu alal misali, kayan da ake shigowa da su daga waje, akwai wani haraji ne a kansu?
Mm.
Haraji da kuɗin da ka yi amfani da shi na shigowa da shi shine yake saka yayi tsada ko kar yayi tsada. To a ƙa'idar ƙasa akwai abin da ake cewa maximum selling retail selling price.
Mm.
Wasu suna ce masa price control, amma abin da hukumar abun nan ministry kenan ta commerce da industry suke da kuma custom wanda suke tare da su suna Ministry of Finance suke zama ya kamata ace suna dubawa shine duk abin da za ka shigo da shi daga waje, an san nawa ka siyo shi a kamfanin da ka siyo shi.
Mm. Mm.
An san duk takardun gwamnati ta san da su.
Mm.
Nawa ka biya kuɗin
Shigo da shi.
safara a kawo maka shi nan.
Mm.
Nawa ka biya harajin shigo da shi. Saboda haka ga yanda ya kamata ka sayar da shi. Wannan aiki ne na hukuma ta ce kar ka wuce kaza.
Mm.
Inda profiteering, wato ka saka riba mai yawa, laifi ne a Najeriya. Ba wanda ya yarda cewa ka ƙara riba sakaka ba daidai ba ne ba.
Yadda ka ga dama.
To haka kowane al'amari yake. Shi ne na kawo maka abun nan alal misali.
Mm.
An san a ƙiyashi na noma na yanzu na wayewa. An san cewa in za ka noma masara, alal misali eka ko hekta, an san ga abin da ya kamata ace kuɗin hayar hektar da ka ɗauka.
Mm. Mm.
Sannan iri kaza kake buƙata kuma ga kuɗinsa.
Mm.
Kuɗin noma da kuɗin duk abin da ya kamata ka kashe an san nawa ya kamata ka kashe a hekta.
Mm. Mm.
Sannan kuma in dai ba fari aka samu ko wani abu, ana tunanin za ka samu buhu kaza wanda ya tashi daga buhu 37 zuwa buhu 80.
Mm. Mm.
To in ka tsaya ka dubi noman da abin da yake fitowa daga ƙasar da kuma abin da ake sakawa ake cewa mu sai buhun masara, to za ka ga cewa akwai wani element na ko kuma wani abu na son zuciya akan su mutane wanda suke ɗora riba ta wuce hankali wanda yake takura al'umma.
Mm. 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 Mm.
Shi ne kamar yadda na magana akan mota, ya kamata gwamnati ta sa ido a cikin wannan al'amuran.
Mm.
Tunda kowane abu da ka sani akwai ƙungiyarsa.
Mm.
Tunda ana zuwa ana karɓo tallafi, to sai a gaya musu da Allah su taimaka su rage.
Gaskiya ne. Mm.
So shi ne kawai magana, amma ba wai cin bashi shi ya saka kaya suyi tsada ba.
Mm.
A'a, akwai wasu mechanism ko kuma wasu abubuwa da ya kamata gwamnati ta yi wanda zai saka a samu sauƙi.
Mm.
Ba kuma ta raba shinkafa ba. Doka, bin doka da oda shi ke kawo adalci a cikin al'umma.
Mm.
Ba a ta raba mutane shinkafa suna mutuwa wurin karɓar shinkafa ba.
To madalla, gashi mun ɗauko zance amma kuma lokaci yana ta ɗaga mana hannu. Da fatan Alhaji Ibrahim mun sake neman ka nan gaba za ka ba mu, za ka amsa goron gayyatar mu gurin cikin shirin.
In sha Allah Malam Musbahu. Mun gode.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da Alhaji Ibrahim Ɗan Dakata, tare da ni Musbahu Bala Tela wanda na shirya kuma na gabatar. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.